A wannan al'amari da Allah ya kawo mamu na wannan lalata da muka yi da wa'annan yara. To, eh, Su huɗu ne.
Yara, za su kai yara su nawa? Kuma shekarunsu zai kai kimanin shekaru nawa?
13, 14, 15.
13, 14, 15.
Eh.
To a ina ake wannan lalata?
To, ni dai abin da na sani tsakanina ga mahalicina Allah akan shi zan yi bayani.
To.
Ni abin da na sani, su wa'annan yara sun same ni fadama zuwan farko. Zuwansu na farko, ni da yarana muna aikin hadama, ƙanana ne, muna kaftu na dashen tumatari. Suna matse da ɗan buhu. Zuwan na farko na dubo na ce, "Kai, kuka zo nan?" Sai suka ce zuwan nasu na farko sai suka ce mani abin nan suka zo su yi, ga nan da suna zogala. Sai na ce musu nan ba mu da zogala. Suka ce akwai ruwa a ba su su sha. Na ce i, akwai ruwa. Cikin yara na ɗan ƙaramin shi na ba galan ɗin ruwa, ya zo ya ba su suka sha. Na koro wa'annan yara suka taho. Kwana ɗaya na biyu sai suka sake komawa. To da suka sake komawa, sai Allah ya kawo, sai shaiɗan ya gitta wannan ƙaddara ta faru tsakanina da su. Ne lalata da ɗaya daga cikinsu. Aka sake kwana biyu suka sake komawa, na kore su zuwa ta uku kenan. Sai ta huɗu suka koma kuma, sai shaiɗan ya sake gittawa, sai na san ɗaya daga cikinsu. To ni tsakanina ga Allah iya abin da na sani kenan. Tsakanina ga Allah.
Kana da aure?
Eh, ina da aure.
Matanka nawa?
Matata ɗaya.
Matarka ɗaya?
Eh.
Yaranka nawa?
Yara na tara.
Tara?
Eh.
Eh, abin da ya kawo ni a hannun rundunar 'yan sanda.
Eh.
An kira ni wata ranar Litinin. Aka ce mana in zo Civil Defense suna nema na.
Akwai wasu yara 'yan mata 'yan ƙanana masu kimanin shekaru 13 zuwa sha huɗu.
Shekara 13, 15.
Su huɗu.
Su huɗu.
Wanda ake zargin ku da
Wanda ake zargin mu da muna zina da su.
Ne. An yi haka?
An yi haka.
So nawa?
Zainab Lawan ita ce ne amfani da ita sau ɗaya.
Sai wa?
A ita kaɗai ce.
A ina aka yi wannan lalata?
A lambu aka yi ta.
Lambun wane?
Eh, lambu na Idris ne.
Na Idris.
Eh.
To ya aka yi ka san labarin ana wannan abu a wannan lambu?
Ni a ina da wani wakilcin wani garka na wuri wadda ko da wani lokaci ina nan.
Eh.
Ina lambu da haka noman damana a lambun Ciroman Katsina, Ciroman Kaita. A wannan wurin ne nake wannan kula da kayayyaki. A lokacin da wa'annan yara suka zo, na ce muku sau biyu suka zo. Zuwan da suka sau biyu su ne nake fuskantar cewa me ya kawo wa'annan yara. A lokacin da suka dawo na biyu.
Duba da yanayin shekarunsu, baka ga kaman yara ba ne da ya kamata idan ka gansu a lambu ka kora su ka ce su koma gida, ba gurin zuwansu ba ne a matsayinsu na mata?
Hakikan akwai wadda na kora lokacin da suka zo zuwan farko ɗin. Akwai Zainab Abdullahi. Zainab Abdullahi ɗiyan abokina ce. Sun zo na yi musu wannan kora a wannan lokacin zahiri.
Daga baya kuma sai kai amfani da
Zainab Lawan.
Mun gode, ba na gaba. Shekarunka nawa?
Ina shekara 38.
38. To, me za ka ce game da zargin ku da ake yi da amfani da wasu yara ƙanana masu kimanin shekaru 13 zuwa 14, 15?
Zargin da ake Zargin da ake yi tsakani ga Allah mun aikata wannan aiki.
A ina aka aikata wannan abu?
A nan fadama aka yi shi.
Wace fadama kenan?
Nan fadama, wajen fadama wannan, amma ga da baya haka.
Daga baya.
Eh, ba cikin fadama shi ba, amma gab da fadama shi.
To, kuɗi kuke ba su ne ko kuwa?
Zahiri kuɗi ake ba su.
Kamar nawa?
Na yadda ta farko na bata ₦300. Na yadda ta farko, ta biyu na bata 200. A lokacin kuma su suka zo ga da daji suka ce ma rabanta da cin abinci tun kamar yau zuwa safe.
Eh.
Na ce mata, "To ke, yaushe zaki taho daji baki da wani abu?" Ta ce dan Allah dan Annabi rufa mata asiri in ba ta ci abinci.
Ta ci abinci.
Na ce to a kin ga nan fadama dai ba abin da ake sa. Ta ce in dai na bata ta je ta samu inda za ta ci abinci ta. Ce mata shikenan. Na bata ₦300 na amfani da ita. Ta biyu kuma suka sake dawowa ita da wata.
To da ta zo ta sami ka ce ka taimaka mata ba ta ci abinci ba, ka ga da ka taimake ta haka nan Bari ka yi amfani da ita.
Ranka ya daɗe, wallahi ita ta neman da in mata wani in bata, na ce to ko in baki ₦100 ki je ki ci abinci, ce a ita ce in bata 300 in amfani da ita, na ce mata to shikenan.
Kana da mata, kana da aure?
Ina da mata ɗaya da 'ya'ya bakwai, maza uku mata huɗu, ƙanana ne ƙanana.
To ya za ka ji idan wannan abu?
Gaskiya ban ji daɗi ba tsakanin ga Allah, ina roƙon hukuma ta taimaka mani.
Taimaka maka?
Na yi kuskure.
Ba na gaba, mun gode.
Assalamu alaikum.
Ya sunanka?
Ilyasu Ibrahim.
Ilyasu Ibrahim, shekarun ka nawa da haihuwa?
Shekaru na 41.
41.
Eh.
To, ya aka yi wannan abu ya faru?
Wannan abu da ya faru.
Eh.
Kaddara sai gami da shedan shedan. Na je lambu wurin abokina ban same shi ba, na taho zan yi ta.
Eh.
Sai na gamu da Zainab Lawal. Da ta ce min mai wadaman nan nan, na ce a baya na. Na ce ni ke me za ki waje? Ta ce ma a dama wurin za ta. Ta ce to ko akwai wata magana? Ta ce ma akwai wata magana. Na ce to ya za a yi? Ta ce ma ya akwai kuɗi wurin ka, to mutum ta yi can bayan shi gyan. Na ce to mutum. Na je na yi amfani da ita, na ba ta ₦400.
Matanka nawa?
Eh, na yi aure amma yanzu ba ni da mata.
Kana da 'ya'ya?
Ina da yara guda biyu.
Guda biyu, za su kai shekaru nawa?
Ɗaya za ta kai shekara 13, ɗaya kuma bata wuce shekara 5 ba.
To ya za ka ji idan irin wannan abu aka ce ga
Tsakani ga Allah ba jin daɗi ko ni ne domin Allah. Sai da shi ranar kuskure in ta kama ba yadda za a yi aikin shi zan ya gitta sai.
Mun gode baya.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Sunana Salisu Ibrahim Kaita. Ni na wani abu ya faru ne, shi Idris abokinmu ne.
Eh.
Tun muna ƙanana tare muke. Dan wani abu ya ɗan kama ko suna ko wata sabga ta samu muka yi tare.
Eh.
To ranar da na je wuri ne, na ran nan ma bai na da je. Na je ga na dawo na biyo wurin. Muna zaune ga wasu yara ɗan makaranta. Da suka zo wurin nan, na ce ku me kuke yi nan wurin? Da wurin nan ba wurin zuwa bane ba. Ba ku tallar komi, ba a sai da wani abu balle ku ce zogale kuma bai ba. Kun gani wani abu tsaya hau kuskure ku ta ku bar wurin nan. Sai ɗaya ta tafi ko fitsari za ta ko ba haya. Sai ɗaya ta zo don Allah a ba ta wani abu za ta samu ta yi break da shi. Na ce ke ba a baki daga gidanku ba? Ta ce ai ba su ishe ta ba. Na ce to za a yi. Saboda dai muna yana zaune gidan wani mangoro, ta zo muka yi na ba ta 300. Muka yi lalata da ita. To, shekara ta 40.
Da guda nawa ka yi amfani?
Da guda biyu ne. Wata rana kuma bayan na zo suna nan, ta zo na ba ta ₦250.
Kana da aure?
Ina da aure.
Matanka nawa?
Mata na biyu.
Matanka biyu. Yaranka nawa?
Yara na ina da takwas, ina da shidda.
Takwas da shida. 14 kenan.
14.
Ya za ka ji in 'ya'yanka suka ji wannan labari ko
Yo, ranka ya daɗe, ya zan ce sai haƙuri. Ai ya riga ya faru. Sai haƙuri. Amma ya riga ya faru ai bai da magani. To amma na gode, Allah ji kan yawa. Na gode.
To, mun gode ba.
Jama'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni Nuhu Haliru.
Eh, ya sunanka?
Nuhu Haliru.
Nuhu Halliru, shekarunka nawa da haihuwa?
Shekara ta 40.
40, ɗan sha abin da kyau.
Shekara ta 40.
To, me za ka ce game da wannan?
Abin da zan ce game da wannan al'amari da Allah ya kawo, Allah shi kiyaye gaba, Allah kuma kiyaye gaba.
Eh. Eh. Ana maganan ana zargin ku da amfani da wasu yara su huɗu mata.
Saboda Allah, eh, mun aikata.
Kun aikata.
Eh.
So nawa to aka?
Saboda Allah ni zuwa na ɗaya.
Zuwanka ɗaya.
Eh.
To ya aka yi, nawa ka ba su?
500 saboda Allah.
Kana da aure?
Eh.
Kana da aure?
Ina da aure.
Matanka nawa?
Mata na biyu.
Matanka biyu.
Eh.
‘Ya'yanka nawa?
‘Ya'yana takwas.
Takwas.
Mm.
To ya aka ka samu labarin cewa wannan abu, ko ya aka yi abun ya faru?
Saboda Allah tun muna ƙanana muke tare da mai wurin. Ina zuwa dai muna kama mai muna gyaran lambu.
To ina ka samu labarin yaran?
A'a, nan suka tarda ni sai muka yi tare.
Kai ma ba kai ka neme su ba?
Saboda Allah ba ni na neme su.
Mun gode ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Rabi'u Malam Kaita.
To.
Wani al'amari da ya faru da Shekara ta 40 ba biyu.
Shekarunka nawa? 40 ba biyu, 38.
38, 38.
To, kana da aure?
Ina da mata biyu da ɗa 11.
Ya 11.
Namiji biyu, mace guda tara.
Mata tara.
Eh.
To, wannan abu ya aka yi ya faru?
Yadda wannan al'amari ya faru, a cikin fadama ne inda nake yin aikin bulo na laka, saboda mun samu istila'in ambaliyar ruwa na gidajenmu na ɓangare ya faɗi. Kuma ba mu da wani ikon da za mu yi da wani abu sai dai na lakan nan. Na je ina wannan aiki ko yanzu aka je.
Ina zuwa.
Yawwa. To sai ina nan na taho, akwai amini na shine Hamza. Wani lokaci in na buƙaci ko zan sha ruwa, saboda inda nake ruwan baya da kyau. Nakan je fadama shi in sha ruwa in koma wurin wannan aiki. Na taho zan nufi wannan fadama sai na haɗu da ita wannan yarinya. Ta tambaye ni ina za ka, nace mata zan je in sha ruwa. Ce ina ke sha ruwa? Ce ni ma ina so in je in sha ruwan. Na ce mata ke da nan da kayanta ma ba na makaranta ba ne ba. Shi ke nan ce me zaki mata? Ce mun ruwa zaki sha ruwa. Shi ke nan na je na sha ruwa, na dawo da yarinyar nan tsaye a nan inda take. Ni ban neme ta da wata ko in lalata da ita ba saboda ban kawo a kai ba a wannan lokacin. Sai ta tambaye ni kuɗi. Sai nake ce mata a lokacin ni ban ma san sunanta ba. Magana ta Allah. Tunda ko yanzu za a tsaida min su gabana, ni ba na iya cewa wannan ce sunanta wane, wannan ce sunanta, sai an duba rubutu. Wallahi ba na iya bambanta su.
Za ka iya bambance su.
Wallahi ba na iya bambanta su.
Amma dai an yi abin da To.
Amma an yi. Shi kenan akwai wata kanya an kaito daga rafin idan inda hanya take. Ta fito haka in ka baro Baro kanya 500 biyar na basu.
Nawa ka ba su? So nawa?
Su uku ne.
Su uku.
Eh.
Da guda nawa ka yi amfani?
Da guda biyu na yi amfani, ɗaya kuma ita ma ganin danginta sun ce na yi da su. Ta da haka na ce na aminta kawai shi kenan, saboda abin ya riga ya faru baya da ka iya da shi.